أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wannan ingantacciyar fa'ida ce zan yi bayani wacce take magance matsala ta sanyi kowane iri. Wanda yake fama da matsala ta sanyin mara ko sanyin ƙashi ko sanyin jiki ko matsala ta amosani na mara, insha Allah wannan fa'ida mutum ya yi ƙoƙari ya haɗa ta domin samun waraka. Abubuwan da ake buƙata wajen haɗa wannan fa'ida abubuwa ne guda huɗu. Abu na farko shine citta, abu na biyu shine kurkum, abu na uku shine tafarnuwa, sannan abu na huɗu shine kanumfari. Da farko za a samo citta ɗanya manya guda biyu, za a kankare su sannan a yanka ƙanana ƙanana. Sannan a samo kurkum waɗanda suke manya guda biyu, su ma za a kankare su ma za a yanka su ƙanana. Sannan a kawo tafarnuwa ɗanya, za a samo silinta, za a samo kamar guda biyar, su ma za a ɗan yanka ƙanana. Sannan a samo kanumfari cikin babban cokali guda ɗaya, sai a haɗe su guri ɗaya a zuba a jarka ko kuma a wani ƙaramin bokiti ko wani mazubi mai kyau. Sannan a kawo ruwa kwatankwacin ruwa kofi 4 na ruwa, sai a haɗa a jiƙa tsawon kwana 2. Idan ya kwana 2, to za a riƙa ɗiban ƙaramin kofi ana sha da safe kafin a karya, sannan a sha da daddare sau biyu a rana. Idan ka sha kofi 2 sai ka ƙara ruwa kofi 2. Haka za a riƙa sha har ya salamce, sai a zubar in ana buƙata sai a ƙara haɗa wani. Insha Allah mutum in ya yi amfani da na tsawon kamar sati 2, in dai sanyi ne kowane iri ne, musamman ma a wannan lokaci na azumi mutane sun sha ƙanƙara, to insha Allah kowane irin nau'in sanyi idan ka yi amfani da wannan fa'ida za ka samu waraka kuma za ka ji daɗin jikinka ƙwarai da gaske. Allah ya sa mu dace. Sannan kar ku manta idan kuna amfana ku yi subscribe na wannan tasha ta mai albarka, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu a duk lokacin da muka ɗora su. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa a cikin wannan group namu mai albarka. Sannan kar ku manta a tura zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.